Bari babi na 9 a juz'in farko. Ya ce malamai da dama sun yi ta bin wannan rassan imani suna ƙirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ya ce a duka wanda suka ƙirga bai ga wanda ya yi ƙoƙari ya dace da nassosin ƙur'ani da kuma nassosin hadisai ba irin Imam Ibn Hibban rahimahullah. Ya ce irgen da Imam Ibn Hibban rahimahullah ya yi kusan ya fi kowane mutum dacewa da rassan imani. Yadda ku suka irga rassan imani da hadisin ya ce al'imani bid'un wa saba'una shu'uba, sai su riƙa bibiyan ƙur'ani da hadisi. Duk inda ƙur'ani ya kira kaza ya ce imani ne, sai a ce to an samu reshe ɗaya. Idan a wuri kaza Allah ya kira wani aiki ya ce wannan aikin imani ne, to an samu reshe na biyu. Idan a wani wuri ƙur'ani ya kira aiki kaza ya ce imani ne, an samu reshe na uku. Idan hadisi ya zo kaza ya ce kaza imani ne, an samu reshe na huɗu. A waje kaza hadisi ya ce kaza imani ne, an samu reshe na biyar. Da haka Imam Ibn Hibban, Allah ya masa rahama, ya bibiyi wannan rassan imani guda 73 ya irge su, tare da wasu 'yan ƙarin bayanai kaɗan na malamai da zan gwama a ciki da ikon Allah. Ya kawo su gaba ɗaya, ce to duk wanda ya samu waɗannan rassa 73 sai ya gode wa Allah, ya yi riko da su riko na haƙiƙa, ya roƙi Allah ya bashi nasara akan shaiɗan kada ya raba shi da su. Daga cikin waɗannan rassan imani ya ce suna kasuwa kashi uku, ji Imam Ibn Hajar rahimahullah. Ya ce akwai a amalul qulub, su ne na farko, ayyukan zuciya, wanda wasu daga ciki a nan mun gabatar da muhadara a kai. Ayyukan zuciya guda nawa muka kira? Guda 15 ayyukan zuciyar mumini. Daga ciki kuma ya ce akwai a amalul lisan, ayyukan harshe. Sannan kuma ya ce akwai a amalul badan, ayyukan gangan jiki. Amma na farko ya ce ayyukan zuciya su ne muhimmai, saboda idan sun ginu to aikin harshe zai zama karɓaɓɓe, kuma aikin gangan jiki zai zama karɓaɓɓe. Lokacin da aka waye gari babu ainihin a amalul qulub, ayyukan zuciya, so da ayyukan harshe da ayyukan gangan jiki Allah baya karɓa, mai da su yake ga mutum. Sharaɗin karɓan aiki shine zama ayyukan zuciya sun inganta. Da zuciyata da zuciyarka da zuciyarsu su zama masu inganci ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka a amalul qalbi, ayyukan zuciya sai fara da su, don zuciya ita ce dan adam. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Zuciya Allah yake buƙata. Reshe na farko, Imam Ibn Hibban rahimahullah ya ce al-imanu billah, shine kai imani da Allah. A cikin imani da Allah ya ce yadkhulu fihi al-imanu bi dhatihi wa sifatihi wa asma'ihi wa tauhidihi. A cikin imani da Allah dole ka yadda kai imani da zatin Allah, duk abin da Allah ya siffata da zatinsa sai mun yadda da shi. Baya ga wannan, na sunayen Allah, duk sunan da Allah ya kira kansa da shi ka yadda da shi. Duk abin da Ƙur'ani ko hadisi ya inganta akan siffar Allah ne mu yadda da shi ba tare da mun jirkita ba. Baya ga wannan, cikin imani da Allah ya ce mu tabbatar da tauhidin uluhiyya da kuma tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya mu amince duk abin da ke duniya Allah ne ya halitta. Tauhidin uluhiyya mu amince babu wanda ya dace a bauta wa sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. Kaga maganan imani ya fito. Albirru, nagarta, shine wanda ya yi imani da Allah. Don haka duk abin da Allah ya jingina kansa mu yadda, kuma Allah ɗin nan shi kadai za a bautawa. Duk wanda aka bautawa in ba Allah ba to an yi ganganci kuma an wuce gona da iri, kuma wannan bauta ba za ta karɓa wurin Allah. Don haka reshen farko shine imani da Allah. Na biyu ya ce al'iman bi mala'ikatihi. Reshe na biyu, mu yi imani da mala'ikun Allah. Dan da ya ce walakin albirra man amana billahi, sai ce me? Wal yawmil akhir, sai ce me? Wal mala'ikati. Kaga sai kira mala'iku a cikin imani da Allah. Don haka sai mun yi imani da mala'iku. Imani da mala'iku shine duk abin da Allah ya siffata mala'iku sai mun yarda da shi, shine reshen imani na biyu. Na farko daga cikin abin da Allah ya siffata mala'iku shine ba sa cin abinci, dare da rana tasbihi suke, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturuna. Na biyu, Allah ya siffata mala'iku da cewa ba sa saba masa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya ce bayi ne masu daraja, ibadun mukramuna. Na huɗu, ya ce ba sa riga Allah da magana ko saba umarninsa, la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'maluna. Duk wannan siffofin su ne.
Waɗanda Allah ya kira sunayensu mu yadda da su, kamar mala'ika Jibril, Mika'il, Malakul Mauti da Ridwan da kuma da waye? Israfil. Waɗannan duk mu yadda da su da kuma ayyukan da Allah ya raba musu. Sannan hadisi a cikin sahiha ya bayyana adadin mala'ikun nan, lalle ɗan adam bai sai sani ba, Allah ne kaɗai ya sani. Da haka mu amince da mala'iku da kuma sunayen da Allah ya raɗa musu da yadda ya siffata su, ba sa saba masa. Reshe na uku ya ce al'iman bi kutubihi, mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar. Allah ya saukar da takardu da yawa, amma waɗanda ya ba mu labarinsu a ƙur'ani guda biyar ne kaɗai. Na farko akwai ƙur'ani, akwai Attaura, akwai Injila. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Mun samu guda uku. Na huɗu, wa ataina Dawuda zabura, Annabi Dauda an bashi zabura. Na biyar kuma suhufi Ibrahima wa Musa, mun sami suhufi Musa. Waɗannan takardu guda biyar mu yadda Allah ya saukar da su. Amma guda hudun farko sun yi expiring, ƙwaya ɗaya ne yanzu bai expiring ba, shine Qur'ani. Shi ko ba zai expiring ba har zuwa ƙarshen duniya. Imanin mutum ba zai cika ba sai ya yadda da wannan. In mutum ya karyata Injila cewa Allah bai saukar ba, to imaninsa ya tabo. Dole mu yadda Allah saukar da Injila, amma daga baya an jirkita ta. Baya ga wannan, reshe na huɗu, al'iman bi rusulihi, mu yi imani da manzannin da Allah ya turo. Manzanni ya kira kusan guda 25 a cikin Ƙur'ani. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. A nan wurin ya kira aƙalla guda 18. Wa ya buƙa saba'atun wahumu, za ka samu ƙarin guda kuma bakwai bayan nan: Idris, Hudu, Shu'aibu, Sali, Zulkifil, zuwa Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Waɗannan su ne manzannin da Allah ya kira. Duk mala'ika ko annabin da sunansa ya zo a Ƙur'ani ko manzon da sunansa ya zo a Ƙur'ani, mu yadda Allah ya turo shi. Kuma mu yadda duk annaba da manzannin Allah babu ɗan cuwa-cuwa a cikin annaba da manzannin Allah, babu kafiri, duk masu imani ne. Bayan nan kuma akwai wanda Allah bai kira sunayensu ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Waɗanda Allah bai ba mu sunayensu a Qur'ani ba, mu yadda Allah ya turo su, amma ba mu san sunayensu ba. Wannan shine reshen imani na huɗu. Wanda ya karyata annabi ko manzo ɗaya na Allah, to imaninsa bai cika ba. Dole sai mun imani da su. Reshe na biyar kuma al'imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, shine mutum yayi imani da kaddara na alkhairi ko na sharri. Duk abin da ya faru a rayuwarka, kai mai imani, musulmi, mumini, Allah ya kaddara, ya yi daɗi, bai yi daɗi ba, ya faranta maka rai, ya bakanta maka rai, na alkhairi ne, na sharri ne, mai daɗi ne, marar daɗi ne, ka yi imani da cewa Allah ne ya hukunta. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Duk abin da ya faru Allah ne ya hukunta. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Babu abin da zai faru gare ka, ba abin da zai faru gare ni, ba abin da zai faru gare ki, ba abin da zai faru gare ku ko gare su, sai abin da Allah ya rubuta. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Don haka reshen imani na biyar, mu yadda da duk abin da Allah ya kaddara, alkhairi ko sharri, farin ciki ko bakin ciki, na dariya ko na kuka, na murna ko na bakin halin kakanika yi, duka Allah yake hukunta. Dan adam bai sai abin da Allah bai yi ba. Na shida, al-imanu bil yawmil akhir, mu yi imani da ranar ƙarshe. Wannan idan muka duba imani da ranar ƙarshe, Imam Ibn Hibban rahimahullah ke ce a cikinsa akwai imani da tambayan kabari da Munkar da Nakir za su yi. Wannan sunaye sun inganta a cikin littafin Tabarani. Mu yadda akwai tambayoyin kabari guda huɗu: man rabbuka na farko, na biyu ma dinuka, na uku ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, na huɗu ma ilmuka. Bayan wannan mu yadda akwai tashi, za a tashe mu daga kabari. Na gaba mu yadda akwai yin hisabi. Na shida mu yadda akwai ɗora mizani. Na bakwai mu yadda akwai sirati. Na shida akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan suna cikin ƙarƙashin imani da gobe kiyama ne. In mutum ya yadda ya ce akwai aljanna da wuta amma babu hisabi, to imaninsa bai yi ba.
In ya ce akwai hisabi amma babu aljanna, babu wuta, imani bai ba. Duk sai mun amince da waɗannan ababe za su faru a kiyama, za mu mutu, za a tambaye mu a kabari, za a tashe mu, za mu tsaya shekara 50,000, za a zo a yi hisabi, za a sanya mizani don auna ayyuka. Bayan nan za a zo a sanya siraɗi da kowa zai bi kansa. Akwai aljanna, akwai wuta. Wanda ya bi Allah ya je aljanna, wanda ya saba Allah ya je wuta. To wannan shine imanin ɗan adam da ikon Allah. Reshe na shida ya tabbata. Wannan kuma idan muka duba hadisin Jibril na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ishe mu hujja. Akhbirni anil islam zuwa akhbirni anil iman zuwa anil ihsan, har zuwa da yake cewa mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il. A nan wurin duk an kawo su. Da haka wannan shine reshen imani na shida da ke zama wajibi ni da ku mu yi ƙoƙarin cikawa. Reshen imani na bakwai shine muhabbatullahi azza wajal, shine son Allah mai girma da ɗaukaka. Dole mu riƙa ji a cikin zuciyar muna son Allah. Alamar kana son Allah, ina son Allah, yana son Allah, Ƙur'ani ya ba mu labari, shine mu waye gari muna biyayya zuwa ga Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi. Wanda kaga yana tsananin biyayya zuwa ga Annabi ya ce to iya son Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Inda gaske kuna son Allah to ku bi ni. Bin Annabi shine alamar dan adam iya son Allah. Wanda bai bin Annabi ko yayi da'awar yana son Allah, to son ƙarya ne da lalle bisa gaskiya baya son Allah subhanahu wata'ala. Sai na takwas, wal hubbu wal bughd fihi, shine idan zaka so mutum, reshe na takwas, soyayyarka don Allah kaɗai kake yi, kiyayya don Allah ne. Duk wanda ya so Allah dole ka so shi. Yana son ka, baya son ka, ya faranta maka, ya bakanta maka rai, garin ku ɗaya, garin ku ba ɗaya ba, anguwar ku ɗaya, anguwar ku ba ɗaya ba, masallacin ku ɗaya, masallacin ku ba ɗaya ba, in dai musulmi ne iya son Allah, mumini, dole ka so shi. Idan baya son Allah dole ka ƙi shi. Wannan iya daga cikin ɗanɗanon imani da hadisi a Bukhari manzon Allah ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ababe guda uku duk wanda ya samu kansa a ciki to ya samu ɗanɗanon imani, ya samu alewar imani, kuma ya samu zuman imani. Daga cikin siffofin shine ka yi soyayya don Allah, ka yi ƙiyayya don Allah. Ba za ka so mutum don fatin siyasa ta haɗa ku ba, ba za ka ƙi mutum don fatin siyasa ta raba ku ba, sai dai abu ɗaya zai sa ka so mutum, ya yadda da Allah ɗaya, Annabi Muhammad manzon Allah ne, musulmi na ƙwarai ne, dole ka so shi. Kuna fati ɗaya ba ku fati ɗaya, garin ku ɗaya, garin ku ba ɗaya ba, anguwar ku ɗaya, anguwar ku ba ɗaya ba, masallacin ku ɗaya, masallacin ku ba ɗaya ba, matuƙar yana son Allah dole ka so shi, ko da ku fatin ku daban-daban ne. Matukar musulunci ya raba ku kuma baya son Allah, ko da fatin ku ɗaya ne, to a wurin Allah dole ka so shi, ka ƙi shi. Shine soyayya don Allah da kuma ƙiyayya don Allah. Na tara, muhabbatun nabi. Reshen imani na tara shine dole mu so Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Alamar son Annabi iya daga cikin imani. Shi yasa hadisi a Bukhari ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Imanin ɗayanku ba zai cika ya kai geji ba sai ina soyuwa gare shi fiye da ɗansa da babansa da ma mahaifiyarsa da duk mutanen duniya gaba ɗaya. Menene alamar son Annabi? Shine law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Son Annabi shine ka tsaye da shi matsayin da Allah ya tsaye da shi. In Allah ya ce a mar salati ka yi, in Allah ya ce a masa kaza ka yi, in Allah ya ce a masa biyayya ka yi, ba tare da ka gagar isa ba kuma ba tare da ka wuce gona da iri ba. Lokacin da muka waye gari, in za mu yi sallah mu ce yayi Annabi yayi, in za mu yi aikin haji yayi Annabi yayi, idan za mu yi suna yayi Annabi yayi, idan za mu raɗa suna wani suna Annabi ya fi so, idan za mu yi ƙoƙarin komai za mu yi a duniya yayi Annabi yayi, to shine alamar muna son Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma na 10, ta'azimun nabi. Reshen imani na 10 shine girmama Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ka zama mai girmama Annabi, amma girmamawa kar mu girmama shi girmama wanda Allah bai ce a masa ba. In mun yi wannan ba soyayya ba ne, kiyayya ne. Soyayya ta gaskiya shine inda Allah ya ce a girmama shi, in mun kai shi wurin mu tsayar. Daga a cikin girmama wanda Allah ya karantar da mu mu masa, na farko daga cikinsu shine mu yi ƙoƙarin yin salati in an kira sunansa. Annabi Muhammad mu ce sallallahu alaihi wasallam, don hadisi ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Babban marowaci, tantirin marowaci shine wanda aka kira suna na bai mun salati ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine marowaci.
Na biyu, mu yi ɗa'a zuwa ga karantarwansa a duk abin da za mu yi. Na uku, mu gane cewa lalle shi ɗan adam ne, amma ya fi mu falala saboda Allah ya turo shi a matsayin annabi manzo. Na huɗu, girmamawa, mu amince babu dama a shiga aljanna sai an bi shi. Na biyar, mu amince da cewa lalle biyayya gare shi ita ce mai shiriya, wa in tuti'uhu tahtadu. Na shida, mu yi ƙoƙarin kare sunnarsa, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. To wannan shine girmama annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Na 11, ittiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Reshen imani na 11 shine bin sunnar annabi.